Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kafin mu je hutun rabin lokaci, malam ya yi mana magana akan yanda imani, I mean, karatu yake da kuma fahimtar karatu. Domin karatu daban, fahimtar karatu daban. Yanzu bari mu tafi ga maganan yatsu. Ɗazu nake baka labari cewa lokacin muna makaranta muna yawan karance-karance, har muna put ɗin abin into practice. Malamai sun yi magana akan yatsu. Mutum ya kama yatsanka ya ce ai sunanka kaza, ko ka fito daga gari kaza ko kaza ko kaza, haramun ne wannan, tsafi ne da sauransu. To yau an wayi gari wannan yatsan naka, yatsun nan naka, in ka je ka dangwala a wani na'ura sai ya fito maka da hotonka da sunanka da dai waɗansu bayanai muhimmai naka da makamantansu. Shi kuma ban san me za ka ce akan wannan ba.
To ai duka in bai daidai da tsarin da Allah ya tsara ba, in zai crossing ɗin tsarin Allah, to wannan ilimin bai da wani amfani mutum ya amfani da shi. Ya zama duba ne. Har zuwa na kwamfutan ma duk duba ne, ai modernizing aka yi. Duba ne. Kuma duba, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, man ata arrafan aw kahinan walam yusaddiquhu lan tuqbalu salatu 40 yawman. Wanda ya je gurin mai duba ya bincika masa, kuma ka san wani sharri, idan mai duban ya bincika maka ko na yatsun ne aka ce maka a tunda yatsun ka gashi kaza kaza ne zai kasance da kai, according to belief zai faru. In na kwamfutan ne ma according to belief zai faru. To Annabi ya ce duk wanda ya je aka yi masa wannan abun, sallan shi na kwana 40 ba za a karɓa ba. Ba wai ya yarda da abin da aka yi ba, wai ya ga yanda abin, ba za a karɓi sallan shi na kwana Bai yarda.
Kaga ma fa bai ma fa yadda ba. Kawai ya je ne.
Eh.
To fa.
Wa in saddaqahu, in ya gasganta, mutum ya yarda da abin da aka ce mai, faqad kharaja an al-islam, hakika ya fita daga cikin musulunci totally. To saboda haka kaga da abin da zai fidda mutum a cikin musulunci kuma bai kamata mutum ya yi shi ba. To saboda haka duk abin da zai zama na irin wa'annan abubuwa, in dai abu ne na duniya bai shafi aƙida ba, bai shafi gaibi ba ko aƙida, to duk ilimin da bai shafi aƙida ko gaibi ba, to don mutum ya yi amfani da shi ba zai zama yana da laifi ba. Kamar yanzu da muka yi magana akan white magic, kaga ilimi ne na sihiri, amma na gano wasu ilimai ko gano wasu abubuwa da aka ɓoye a ƙarƙashin ƙasa, shine Turawa suka yi modernizing.
Bari maka Hausan wani suka ce na gano wasu fa'idodi.
Fa'idodi, shine Turawa suka yi modernizing nashi, suka mayar da shi under technology. Shine sai a gano nan akwai mai a cikin ƙasan in an sa na'ura, ko akwai gold, ko akwai wani abin sinadari wanda yana da tsada za a yi amfani da shi da sauransu.
Allah ji ƙan Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, ba dan ya mutu ba. A maganar nan naka ne tuna min da maganarsa, ya ce da wani za a taso da wanda ya mutu shekara 70 da ya wuce ya zo yanzu, to zai ce duk kuma tsafi kuke yi. Ko?
Haka ne.
Eh, saboda a lokacin duk ba ma abin da ya hararo irin wannan
Babu. To saboda haka duk wani abin da ya shafi a ilimi, don sihir ɗin da ka ji an ce ilimi ne. Amma duk ilimin da yake ya crossing aƙida ko ya shafi gaibi, to mutum ya taka tsantsan da shi, don ba haka mutum zai shiga cikin halaka. Saboda haka shi yasa nake jaddada maka, duk wani musulmi wanda ya gane addini ko mabiyin Almasihu, in dai ya gane bin Almasihun da yake bi na gaskiya yake bi, to ba zai yadda maka da irin wayannan surkulle ba, ba zai yadda maka da shi ba. Wanda according to belief, ka yadda wani abu yana da ta'asiri a jikin ɗan adam, ba zai yadda ba.
To ina ganin malam, bari mu ɗan yo ƙasa. Malaman addini na musulunci Bayanin naka ne nake so yi. Na ga maka ina maka magana a matsayin Dan mai koyon aikin jarida.
Ci gaba, ci gaba.
Ba kada wani quoting ɗina. Yawa, ina mishi tambaya ne a matsayin ɗan jarida.
Ci gaba.
Suka ce ba su yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa an mishi sihiri ba. According to wannan magana naka da nake, akwai wanda suke da wannan belief ɗin, kaman Dr. Abubakar, Dr. Gumi na ɗan marigayi Gumi yana da wannan belief ɗin. Ya kake ganin abin nan ɗin?
To, ai ka san fahimta ne. Hadisi ya zo ya nuna cewar an ma annabi sihiri. Yana gaya wa Aisha, tana cewa annabi na ce ga annabi kaman ya yana cewa kaman yayi wani abu kaman bai yi ba. Bi ma'ana kenan kaman ya shiga wani vibration. To don haka ana alaƙanta wata bayahudiya, ita ta yi masa, ta sa masa a cikin naman akuya, ita ta masa wannan sihirin, kuma an ba shi wasu addu'o'i wanda ya karya wannan sihirin. Amma wasu masana na cewa shi wannan tasirin sihirin har annabi ya rasu yana daga cikin ciwon da yake damun shi.
Na ji Pantami ma ya yi magana a kai, ya ce ya ana tunanin tasirantuwan wannan har ya kai ga ajalin manzo sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, wannan sihiri. To don haka a wala Allah wasu malamai na ganin an yi ne saboda Ƙur'ani na cewa wala yuflihu sahiru haisu ata, duk inda mai sihiri ya zo baya cin nasara. Wala Allah wannan hadisi da aka ce ya yi tasiri a jikin shi, wala Allah don karantarwa ne, wala Allah a'a wani abu ne wanda Allah shi kaɗai ya sani. To abubuwan da dan akwai wani littafi da nake da shi, ƙato ne, duka gaba ɗayan shi wannan maganar sihiri yake ɗungurungun. Ɗungurungun littafin yana maganar sihirin da aka ma annabi shi kaɗai fa. Ɗungurungun ƙaton littafi ne maganar da yake.
Za ka iya tuna sunan littafin?
Ai sunan littafin kenan, as-sihir kawai aka sa. Ɗungurungun tun daga farkon littafin har ƙarshen shi, ƙaton littafi, amma wallahi maganar sihirin annabi kawai shi kaɗai akan shi. Ya kawo hadisai barkatai, na ce barkatai suna da yawa. Wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. To malamai sun zama two parties, ko kuma in ce maka sun zama ma three in one.
Ya ai fahimta ne. Shi yasa muka ce karatu daban, fahimta daban.
Yawwa, to Waɗansu suna ganin abun ya yi tasiri ga annabi amma an ba shi abin ya warware, waɗansu kuma suna ganin wannan zai iya lalle ya tabbata, waɗansu suna ganin don koyarwa da al'umma ne, waɗansu suna ganin kwata-kwata ma babu, ba zai taɓa yiwuwa ba, saboda wala yuflihu sahiru haisu ata, haka Qur'ani ya ce, duk inda mai sihiri ya zo bai cin nasara. To saboda haka wannan kowa a fahimtar shi yana ɗaukan wannan, amma abin da mutane ya kamata su gane, shi sihiri yana da ta'asiri a jikin wanda aka masa. Hadisi wani abu ne wanda yake ba za ka ba shi power Ƙur'ani ba. Ba za ka ba hadisi power Ƙur'ani ba. Ƙur'ani ya ce wala yuflihu sahiru haisu ata. Duk inda mai sihiri ya zo baya cin nasara. To shi hadisin da ya ce tasirin ya yi tasiri a jikin annabi, to wannan kuma wani ilimi ne daban, amma dai ba a ba wa hadisi power da ayan Ƙur'ani.
Tambaya zan yi akan wancan aya ɗin. In muka duba da yadda al'amura suke gudana, sai mu ce to ƙila ba finally asirin shi zai tonu. That is my thinking. Maybe yana ta yi, amma finally asirin shi kuma zai tonu a gane wannan sihiri ne. Ban san ko ka fahimci abin da nake nufi ba. Ma'ana ba zai yi winning ba, tunda ai kalmar ya ce baya cin nasara. Ko? To kaga
Ai ma'anan bai cin nasara ba zai tasiri kenan a jikin Eh to amma kuma Allah ya halicci mutane kowanne according to DNA.
Kwata-kwata ba zai tasiri ba.
Kowanne sinadarin halittar shi daban. Akwai wanda za a ma sihirin fa ba zai kama shi ba. Ka sani?
Haka.
To amma majority mutane zai kama su.
To amma
Amma me yasa ya kama, aka ce ya kama annabi?
To Abin nan da nake so malam, ina abin da sa kaga nake maimaita tambaya na domin masu kallo, ba dan kai ba. Nakan so duk wanda yake kallo ya sani tambaya nake a matsayin mai aikin jarida. Malamai sun karantar da mu a cikin littafi da suke cewa kitabu Tibbun Nabawi, something like that. Ban san ko na kira sunan.
Haka ne, haka.
Yawwa, sun ce ga maganin sihiri. Don haka ne sihiri tabbas gaskiya ne, tunda har ga maganin sihiri kuma a hadisi. In aka yi kaza ko kai wanka da kaza ko ka sha kaza ko kai kaza ko kai kaza, gashi. In ba abu, me ya kawo maganin shi?
Ba mun yi maganar cewar akwai white magic?
Eh, akwai black magic.
Black magic. Kuma akwai ma wanda yake shi kuma ma ja ne shi ma sihirin. To saboda haka kaga wannan black ɗin da wannan ja ɗin suna shiga jikin ɗan adam, suna tasiri mara kyau. Amma wannan shi dai, wannan dai taƙaddaman wannan kawai mu bar shi ga fahimtar duk malamin da fahimta cewar ƙarya ne, bai tasiri jikin Annabi, sai ka bar masa fahimtar shi ne.
Shi kuma wanda ya ce ya yi tasiri, shi ma a bar mata fahimtar.
Da su kuma sauran malaman da suka yarda. Su kuma wancan ka bar musu fahimtar, saboda ba za ka iya haɗa mutane su yarda da abu ɗaya ba.
Wato kowa na da fahimtar. Gaskiya.
Dai according to DNA, sinadarin ƙwayan halitta, kowane mutum yadda wani Allah ya halicce shi, to wani abu baya tasiri, ko an masa na sharri bai cika baya yin tasiri a jikin shi.
Haka ne.
Ko bai maganin komai ba, zai tasiri a jikin shi.
According to DNA ɗin shi.
Yawwa, according to DNA.
Malam, saboda yanayin lokaci, a ƙarshe me za ka ce akan maganar taurari? Mai finalizing da shi. Tunda dama da shi muka buɗe.
To ni dai abin da zan ce, ilimi ne. Idan mutum zai amfani da ilimin ne don ya aiwatar da wasu abu da bai shafi ibada ba, to babu laifi.
It's okay. Na.
Amma in ya shafi ibada according to belief, to it's very dangerous. Risk and dangerous thing.
Haka ne.
That's all.
Masu kallon mu, yana fata mun fa'idantu ƙwarai da gaske dangane da abubuwan da muka tattauna da Malam Yusha Albani akan maganan taurari da kuma aiwatar da shi ga ainihin ayyukanmu. In a ƙarshe malam ya ce in dai har za a yi amfani da shi abin da ya shafi ibada, akwai haɗari a ciki. Amma in dan wani technology ne ko wasu abubuwa, wannan a fahimtar malam ya ce is okay. Ƙila nan gaba za mu iya kawo muku bayani yanda mutum zai iya haɗa hadari, in ban manta ba, ko mutum zai iya haɗa hadari in yana so a yi ruwa. Ko malam da wani zai ce to wannan kuma sun abin nan. Eh, dan akwai wani bidiyo da muka taɓa nuna, zai kai shekara nawa, inda wani bature ya haɗa hadari daidai gonan shi ne ko menene, sai ga ruwan sama a daidai gurin. Tunda ai Allah ne ya bada ilimin yanda hadarin yake haɗuwa. Ba zan manta ba, lokacin da muna yara mun ji ana ta karan batta tsakanin marigayi Abubakar Gumi da abu da ya yi magana akan yanda hadari yake haɗuwa. Amma daga baya kuma Allah ya bamu rai da har waƴansu malaman ma da suka yi inkari su zo sun yi na'am, sun ce gaskiya a lokacin nan ilimin su bai kai ba, amma sun gamsu yanzu ga yadda abun yake. Maganar geography kenan. Ko ma dai menene, Allah shi kai mu lokaci na gaba. Malam, kana yawan ambatan masu mabiya Almasihu, Almasihu. A cikin shiri na gaba za ka mana bayani me yasa baka cewa Kirista sai ka ce Almasihu, mabiya Almasihu, insha Allahu rabbi. Saboda haka shiri na gaba za ka yi mana bayani wannan. Masu kallon mu, muna godiya. A cigaba da subscribe ɗin channels ɗinmu a YouTube, ana share ɗin videos ɗinmu, ana liking, ana commenting. Mun gode. Assalamu alaikum.